Alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Butulci, wanda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda shiru mama ta yi tana ɗan tunani, can ta ce, "To kar ki damu, sai ki zo gidan Hajiya Falmatan ki same ni kenan. Dan ba ta da matsala, in dai na je ɗaki guda take ware min, kin san dai matan manya." To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Haka ne, yanzu dai in kin zo sai ki kira ni ki mun kwatancen gidan sai na zo. To da yake ma gidan ba ɓoyayye ba ne, ai dole kin zo unguwar sarki kika ce. Katse ta Sajida ta ce, "Ni fa ban ce ki gaya min yanzu ba. Ki bari sai kin zo kawai. Ai ke dama matsalar kenan, ba a yi miki gwaninta Sajida. Ni dai sai an jima," ta ce tana kashe wayar. Aje wayar ta yi sannan ta ƙara gyara zama. Jan motar ta yi 360 ta bar wajen. Tana isa gida, jakar ta watsar da shi kan two-seater, sannan ta zube kan kujera sharaf kamar kaya. Tagumi ta sa duk abin da ya faru ya shiga kawo mata tas kamar a fim. Su da ɗan kwalin kanta ya kana ta ce, "Adama, Adama, Adama, dole na gyara miki zama. Amma dai bari da kira masa," ta ce tana miƙewa. Ƙofar ɗakinsa ta sa maki sannan ta dawo ta zauna, phone ɗin ta jawo. Ta shiga neman layin masta. Aiko kira biyu ya ɗauka kamar yana jira. Saka numfashi Sajida ta yi yayin da masta daga can side ɗin ya ce, "For real tawa," ya ce, "Ya aka yi ne?" Wani numfashi ta kuma yi sannan ta ce, "Akwai matsala, akwai matsala babba kuwa." "Matsala wace iri kenan, me ya faru?" "Kan Adama ne." "Adama kuma, wace Adama?" "Wadda ka sani." "To me kuma ya faru?" "Ka san dai komai ai, na baka labarin irin taimakon da bayan Allah nan suka yi mata, amma duk ta manta. Za ta shafa musu mummunar butulci, na ji tana cewa kisan kai da raping. Wa kake tunanin zai zama next target, master?" Shiru master yayi nan 'yan sakwanni kana ya ce, "Definitely ke ce next target ɗinta. Dole ma kuwa. Ka gani abin da na yi tunani kenan. Ni na san dole na zama next target ɗin Adama, dan Adama za ta iya komai don farin cikin kanta. Mace ce ita mai mugun son kanta da kuma manta duk wani alkhairin mutum. Haka ne, yanzu ya kake so a yi?" So nake ka kira ta da kanka, ka nuna mata za ka yi mata komai irin aiki kan kowa wane ne ba ta son gani. Ka dabaibaye ta, ka lailaye ta, kamar ka mata daɗin baki. Na san za ta yarda da kai tunda ni na haɗa kuɗin. Adama ta yarda da ni, amma kuma yadda ba shi zai sa ta raga min ba. Gara ni ma na yi mata tukun kafin ta yi min. For real tawa, ke ma dai butulcin zaki kenan. Ka bar ni kawai, kai dai kai yadda na ce kawai. An gama, amma wani tukuicin zaki bani? Ha ha, kar ka damu. The great master, abin da ka fi so da ƙauna shi zan baka. Dariya ya kana ya ce, "In dai haka ne, ki sa a ranki kuma yana tafin hannunki. Na yarda da kaina 100%. To bari na je, zan ɗan fita, sai kin ji ni." "Okay Tom, ina sauraron ka," ta ce gami da kashe wayar. Tattara bag ɗin da ta yi ta nufi bedroom tana magana a hankali wanda ban san me take cewa ba. Daga can side ɗin master kam, dariya ya kana ya ce, "Dole na yi aikin nan da kaina don bana so a samu wani matsala. Dole na sa For real dariya kamar yadda ni ma za ta sa ni." Na ƙarasa magana yana shafa sajen fuskar shi. Sama dan Adama kam tun da Sajida ta zo ta sanar da ita labarin masta take ta zuba ido ko za ta ga kiran shi. Amma gashi har dare babu wani alama. Gatsar apple ta yi game da lumshe idanu tana murmushi na nuna tsananin jin daɗi da kuma farin ciki. Phone ɗinta da ke kan center table ɗin ne ta shiga ringing, jiyowa ta ce, "Inna kira ya daren nan?" Kara ta ce a sa a kunnen tana murmushi, "Inna tawa ni kaɗai." Daga can side ɗin inna dariya ta yi game da cewa, faɗa da babban murya Adamar innarta. "Kira da daddare lafiya dai kau?" "Ƙalau wallahi, kira ne na ji yadda ‘'yar baiwa mai kan kwamfuta take." Ha ha ho, innata kina kashe ni fa. A'a ‘yar inna, ina kuma na kashe kiwa zan gani na ji daɗi. Wa zai sani cikin daular? A'a, bar zancen kisan nan. Dariya sosai Adama ta yi sannan ta ce, "Kai innata, baki da dama fa. Ke gaskiya ne ai. Haka ne, kar ki ji komai, komai ya zo ƙarshe da yardar Allah. Nan da sati 2 za mu fara sabuwar rayuwa. In na sake sabon shiri kansu, kuma wannan abu babu makawa dole ne sai an yi shi. A ai na yarda da ke ‘yar baiwa, ki duk abin da kika yi niyya, babu ruwanmu da kowa. A sosai kuwa, kowa ta kanshi yake yi ai. Wani ɗan motsi Adama ta ji kamar daga bayan windo ɗinta.
Cikin sauri suka yi sallama da Inna ta ƙarasa wajen windon ɗin. Leƙawa ta yi sosai ta ga babu kowa, sannan ta gyara labulen ta koma ta zauna. Washe gari tun wuri Sajida ta gama duk abin da za ta yi ta shirya tsaf. Kiran mama kawai take jira. Duk ta kasa kwanciyar hankali. Ko Lawan kafin ya fita sai da ya tambaye ta, amma ta ce babu komai. Agogon da ke manne jikin bangon falon nata ta kalla, 12:22, ɗan tsaki ta yi kaɗan sannan ta ce, Allah dai ya sa wannan masan ya ɗau waya. Na ji yaya makomata wajen Adama yake, don na san abin yi tun da wuri ba sai ya ƙure ba. Ta ƙarasa magana tana sa wayan a kunnenta. Har ya gama ringing bai yi ɗauka ba, miss call 7 ta mai amma duk bai yi picking ba. Dogon tsaki ta yi kana ta ce, ɗan iska yana baccin asara. Zama ta yi riƙe da wayan hannunta nan ko kiran mama shigo, babu wani wasting time ta yi picking. Bayan sun gaisa mama ke sanar da ita ta shigo Kaduna, tana gidan Hajiya Falmata yanzu haka. Nan mama da ta ma Sajida kwatancen gidan yanzu za ta gane yadda za ta gane, sannan suka yi sallama. Cikin azama Sajida ta sa mayafinta game da ɗaukan jakarta da key ɗin motarta ta yi gaba bayan ta kulle gidan. Bata wani sha wahala ba kasancewar gidan ba ɓoyayye ba ne. Alhaji Alhassan mijin Hajiya Falmata ɗan siyasa ne. So babu wahala ta iso gidan. Lambar maman ta kira ta sanar da ita tana waje, sai da maman ta sanar da Hajiya Falmata isowar Sajida tilan ɗiyarta, sannan ta fita shigo da Sajida. Maman wajen Hajiya Falmata ta fara kai Sajida suka gaisa, sannan suka yi ɗakin da aka saukar da maman. Zaman su kenan mai aikin ta kawo ma Sajida kayan motsa baki. Ko kallo ba su isa Sajida ba, illa gyara zama ya ta yi, kallon ta mama ta yi sannan ta ce, to shugaba, ina jin ki. A'a mama, je ki kulle ƙofa don wallahi maganar sirri ne. A gidan mutanen zan kulle ƙofa sai ka ce mun shirya wani mugun abu. To mu fita daga waje in baki rufewa. Babu yadda mama ta iya, haka dai ta samu ƙofar ki sannan ta dawo. Shirye-shiryen Sajida take zayyana mama labarin tun daga farko, irin rayuwar da Adama da innarta da wahalar da ta sha. Taimakon da Zainab da Munir da Famanin da suka yi mata da kuma irin mugun abin da ta yi musu. Komai dai daga farko har ƙarshe. Sai da Sajida ta sanarwa mama, bata ɓoye mata komai ba. Shiru mama ta yi idan gaba ɗaya kanta ya kulle. Ta ma rasa abin cewa. Dan bata taɓa tsammanin irin mugun halin Sajida ta kai har haka ba. Ta dai san tana yawan ta batun yanzu, tana yawan ta ba tun yanzu ba. Tana kuma yin wasu abubuwa da bai dace ba, amma bata yi zaton abin nata ya kai har haka ba. Mama, ya kika yi shiru? Ai dole na yi. Irin wannan mugunta haka kuma da sa hannunki a ciki, ai dole na kasa magana. Ni dai dan Allah ki yi haƙuri mama, wallahi na tuba, zan yi komai dan na gyara komai ko da kuwa ni zan shiga masifa. Kawai ban so na ga Adama cikin farin ciki kamar yadda take mafarki. Kin tuba da kika san ke ce wadda za ta hana nan gaba ba? A'a wallahi na tuba tsakani da Allah, dan Allah shine shaida na wallahi. Sajida kenan. Ko da yaushe ma ni ma dai laifina da sa hannuna wajen lalacewarki. Ni kaina na sani, amma dai bari mu ji da wannan tukunna. Yauwa mama, kina ji ko? Eh, ina jin ki. Ta kama Ramlat zaki fara, kamar ya Ramlat, ita fa bata san komai ba mama. Lalla ki min shiru na yi bayani. To ina ji. Ki bi duk wata hanya da zaki sa Adama kar ta ci wannan kuɗi. Ki yi ƙoƙari ki maida musu da duk wani dukiyansu. Kuma ki shiga cikin ƙwaƙwalwarta da kyau yadda zaki gane inda ta dosa da kyau, don ki san ta inda zaki fara gyara kafin hukuma ta zo ta yi gaba da ku. Hukuma kuma mama, me ya kawo wannan maganar? Ke fa kika ce mijin nata alƙali ne. To yanzu haka kallon ku kawai yake, ya san komai, yana jiran lokacin ya gama cika ne kafin ya yi ram da ku. Dam gaban Sajida ya faɗi kafin ka ce meye hawaye sun wanke fuskar Sajida. Na shiga uku ni kam. Ai da kin bar kuka sai ki fuskanci abin da ke gabanki idan shine ya dace. Yanzu ba lokacin kuka ba ne. Yanzu ya zan yi mama? Ilimin da kika yi amfani da shi wajen shiryawa shi zaki bi ki kwance. Na san zaki gane kina da basira, ke dai kawai ki kwantar da hankalinki yadda zaki samu mafita cikin sauƙi. Duk wani shawara da ya kamata mama ta ba ma Sajida, a ƙarshe ta ƙara kwantar mata da hankali, tunda ta san duk wani halin da Sajida take ciki da sa hannunta ciki. Haka dai Sajida ta bar gidan Hajiya Falmatan jikinta sanyi ƙalau. Haka mama duk ta ji sai ta ji gidan take son komawa, Kaduna ta ishe ta. Da wannan sanyin jikin sosai ta isa gidanta, sai da ta yi da gaske ta samu ta yi girki sannan ta shiga wanka gami da alwala. Bayan ta fito kayan ƙamshi kawai ta fesa gami da da sanya riga a jikinta. Tana shirin tada sallar la'asar ta ji phone ɗinta na wuri, ganin mai kiran yasa ɗaukar wayar da azama. Hello master, ya ake ciki ne, ya kuka yi? Haba for real. Ke fa kin san ni bana aiki da gaggawa, don haka shaida dan aikin shaiɗan ne. Harara ta watsa ma wayar sannan ta ce, to har sai yaushe, har sai yaushe, hmm? Duk kina wannan dan ki yi protecting kanki. Zama ta yi bakin gado sharaf kana ta ce, ƙwarai kuwa ina son na kare kaina amma da kuma bayan Allah masu Kyakkyawar zuciya. Okay, na gane. Ai na ce kar ki damu, ke kanki kin san ni bana kisa. Tunda kin sanar da ni komai, I know, na san yadda zan bi komai. Na miki alƙawari zan sake farin ciki kamar yadda kika yi alƙawarin sa na farin ciki ne ma. Ya ƙarasa magana yana dariya. Ta ce game da cewa to sai na je ka kenan. Ya son zaki ji komai. Ɗauke to game da daga kashe wayar ɗin. Cikin kwanciyar hankali da kuma nutsuwa ta idar da sallar, addu'a sosai ta yi kan Allah ya taimake ta ya bata mafita. Hakika sallah baiwa ce, mai yin ta kuma ya more a rayuwarsa ta duniya da kuma lahira. Sallah rahama ce kuma haske ce mai haskaka dukkan baƙin duhu. Duk wani mai yin sallah cikakke kuma kan lokaci, to duk mugun abinsa da mugun halinsa ana sa ran shiryuwa. Hakan ce ta faru da Sajida tun daga shi ta canja tana son gyara kuskurenta. Allah ya sa mu dace ba mu ikon gabatar da sallar mu a natse kuma kan lokaci, amin. Masa bai tasa kiran Sajida ba sai ƙarfe 12 na dare, tun kafin ya gama yi mata bayanin kanshi ta gano shi. Nan ta shiga yi mai bayani yadda take so a aiki ya kasance. So take a kashe Munir saboda duk dukiyarsa ya zama nata. Familinsa kam so take a kwaso mata duk wani kadara da suka tanada, sannan a ƙarshe a wulaƙanta Iman da kuma lalata rayuwarta. Shiru masa yayi dan shi kanshi Adama ta dame shi wajen shirya mugun abu, sai yanzu ya gane inda Sajida ta dosa. Sai yanzu ya gane Adama mace ce mai butulci, mai manta duk wani alkhairin mutum. Babu abin da ta sa a gaba sai zallan son kai da rashin imani. A'a, ka yi shiru masta, ko na ƙara bayani ne? A'a, kar ki damu. Yanzu wa kike so a yi miki maganinsa kuma? Shiru ta yi sannan ta ce to dama dai Sajida ne, don gaskiya babu yadda za a yi mijina da family na su hau tara abu sannan na raba dukiyata da ita, hakan bai dace ba sam. Gaskiya ne, me kike so a yi mata? Ita ba yanzu za a yi mata aikin ba, sai an raba dukiyar na bata rabanta, sai a yi mata fashi a maido min kayana. Na fi so na ci gaba da ganin ta a ƙasa na, ba wai na ga mun zo ɗaya da ita ba. A brain ɗinki na ja, kar ki damu, in dai wannan ne ta kwana gidan sauƙi, zan yi duk yadda kike so, ki saurare ni da ƙarfe 4. To ina godiya, baka faɗa min abin da kake so ba. Kar ki damu Hajiya, muna tare. Ai sai mun daɗe muna tare ai. Sun daɗe suna magana kafin su yi sallama. Sajida kanta ya ƙulle gaba ɗaya, ta rasa inda za ta ɗauko lamarin, ta tsana kanta, haushin kanta take ji sosai ba na wasa ba. Ta yi nadama kuma da na sanin Adama a cikin rayuwarta. Ta yi nadamar abin da take aikatawa tun tasowarta. Ta yi nadamar rashin ɗaukan shawarar masoyan da ‘yan uwa babanta suka bata, amma fur ta ƙi ɗauka. A wannan lokacin gani take ana yi mata baƙin ciki da hassada don ta fi su, ashe ba haka ba ne. Gaba suke hange mata, gashi yanzu ta sakanta cikin masifa, bala'i da jaza'i wanda Allah ne kawai zai fidda ta ba mutum ba. Ita mama da take da sa hannu wajen lalacewarta, gashi ita ba ta ga masifar da take gani ba. Kowa ta shiga yi bil haƙƙi da gaskiya, babu ji babu gani. Tir da Allah wadai take da zuciya irin nata, wanda baya tunanin abin da zai faru da shi nan gaba, wanda baya tuna Allah sai lokaci lokaci. Hannaye ta ɗaga sama tana cewa Allah na tuba, Allah na tuba, Allah ka yafe ni. Allah ka bani ikon warware wannan mugun ƙulli da na yi. Allah ka taimake ni ka fidda bayanka daga sharrin Adama. Ta ƙarasa magana cikin kuka. Shiru ta yi dan wasu mintuna, so take ta gano bakin zaren, amma ina, kanta yayi duhu. Toilet da ke nan falo ta shiga ta wanko face ɗin ta fito. Daidai nan ta ji wayarta na ringing, ƙarasawa ta cikin sauri dan zaton ta massa ne. Sunan Adama ta gani yasa ta jan wani mugun tsaki. Tana kallo ta ringing ta ki ɗauka. Adama har miss call biyar ta yi mata amma bata da alamar ɗauka. Sai dai wata zuciyar ya ce da kin ɗauka ƙila ki samu wani bayanin. Aikan cikin sauri ta jawo wayar ta shiga dialing lambar Adama, ringing ɗaya ta yi picking. Haba Aminiya, ina kike shiga ne ina ta kira? Sai da Saya ta yi daidaita muryarta sannan ta ce ki bari kawai, daga jin muryarki akwai labari. Dariya Adama ta yi sannan ta ce ke dai ki bari. Komai ya kusa zuwa ƙarshe. Allah ko tawan Allah sosai da alamar nasara cikin wannan aikin, kuma Allah ya amsa addu'an mu. Domin Munir ya dawo yau, kin ga aiki ya zo gida kenan. Duk da dai na ga ya canza sosai, amma ni bai dame ni ba. Burina kawai na gansu cikin baƙin ciki, na gansu cikin tashin hankali da masifa. Gaskiya ne, amma ita Iman fa? Ha ha, ƙawata kenan, na riga fa na shirya komai. Iman za ta dawo gida ranar Friday saboda birthday ɗin Nur. Ƙaramin su 'yar Mukutar da za a yi ranar Saturday. Kuma dama ta kusa gama WAEC ɗin. Gari za ta dawo gaba ɗaya, gida za ta dawo gabaki ɗaya. Hanyar ɗauko ta ne nake so a ɗauke ta, su lalata ta, su wulaƙanta ta, sannan su jefar da ita inda za su ga 'yarsu. Mu kam kafin Saturday mu yi gaba, don yanzu haka na ce Inna ta kasance cikin shiri. Mun yi nisa, ba su ƙara ganin mu. Mun tafi mun bar su da baƙin ciki da ƙuncin zuciya. Munir ya ji irin yadda na ji, kin ga kenan babu halin yin birthday. Ga lalacewar 'yar su, ga rashin dukiya, masifu kawai za su ta gani har ƙarshen rayuwarsu. Ba su ƙara shiga masifa ba sai sun ga uban wasiƙar da zan aje musu.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.